Qalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu 'yan takaitattun rahotanni game da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, wanda dai da farko za mu fara sako muku irin bidiyoyin irin yadda har yanzu dai ana ci gaba ne da cece kuce tsakanin ƙungiyar Izala da kuma ƙungiyar Ɗarika, tun da bayan irin kalaman da Malam Lawan Triumph ya yi, wanda hakan ya sa wasu matasa su kai karansa zuwa ga gwamnan jihar Kano Dabo, wanda daga nan kuma aka tura al'amarin zuwa kwamitin shura domin tabbatar da cewa shin da gaske ne Malam Lawan Triumph ya aikata abubuwan da ake zargin sa, inda kuma wasu da dama suke ganin cewa ai Malam Alkarmawi shi ya kamata ma a fara tafkewa, domin shi ya danganta annabi ma da katar raƙumi, daidai da wasu irin abubuwa da suke wakana game da kuma irin yadda sauran malamai da dama da suka fito suna ba da misalai irin yadda su ma dai kalamansu ya ƙara yamutsa hazo a kafafen sada zumunta. Shi sa dai masu sauraro, duk dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin, wanda kuma tabbas wa'innan bidiyoyi sun yamutsa hazo a kafafen sada zumunta, musamman ma dai irin kalaman da wato wani shahararren malamin Izala daga can ƙasar Ghana yayi, inda ya kwatance da irin abubuwan da Alkarmawi yayi. Duk da ya sa muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku wayannan cikakkun bidiyon, dan Allah za dai mu so da ku share na wannan bidiyo, sannan kuma na like da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment bayan kun gama kallon bidiyon. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Amma a ɗariƙan Tijjaniya irin ta Ibrahim Kaulaha, na zama Allah har shekara 6. A ɗariƙan Tijjaniya na yi faila irin ta Ibrahim Kaulaha. Kai, ba don wazi ma ba zan faɗa ba. Amma a ɗariƙan Tijjaniya irin ta Ibrahim Kaulaha, na zama Allah har shekara 6. Shekara 6 na Allah. To yaya za a yi? Muna da ɗabi'armu, muna da mahaifinmu. Da ni da ƙanina Adamu Umar da Abdullahi Umar muka ce babanmu ba za mu sunkuya da shi a gona ɗaya.
Don ahli sunna ku gane su a Tijaniya. Abba Gida Gida zai magana da kai direct. Da na ga wannan dama ni in karatu na bai kai ba ban magana, shi lokacin karatu na ya kai. Ni ban ya fitowa ban na da karatu a ban da wannan. Shi lokacin karatu na ya kai. Shi yasa da aka yi hakan ga shin na son ga ai suna ba mu yadda mun kashe wani ma yana ya ce manzo Allah an kamanta manzo Allah da dabba ban yadda, ana ta bashi hankuri. Yunwa, ashe yunwa ce ji. Yana ta kuka. Lafiya, saboda wato wurin nan kake wai yana kuka, wasu fito da makami lafiya, wani siffata manzo Allah da dabba. Rakumi dabba ne ko ba dabba ba ne? Shi wanga ma yana korewa ne. She su suka kawo ko ba ka ba? To mu aje wanga gefe. She jiya Darul Hadis, kan pejin Darul Hadis, she na ce ba irin maganan da Karmawi ya siffata manzon Allah, ya ce in ka ga manzon Allah, in ka ga rakumi ba manzon Allah ba ne, in ka ga babban rakumi ba rakumi ba ne, manzo Allah ne, ko ba ka ba? She ai sun yi shiru, ba su ce komi ba. Da ya kamata yanzu suna kan pejin shi na suna attack, amma ba wanda ya je zage shi ko. She na ce to in dai siffata rakumi da manzon Allah daraja ne, ko dai siffata rakumi haka ne ko dai ban juya, na juya magana. Ya siffata manzon Allah da me? Da rakumi. She wai ba komi ba ne ko? Ai ba komi ba ne. To she na ce to in dai ba komi ba ne, she na zana kan, na baraka zana kan pejin Darul Hadis. Ni na baraka zana da gangan na yi, wallahi da gangan na yi. She na ce ba, she na baraka page aka manna kan pejin Darul Hadis, ni na yi wannan. She na ce a manna kan pejin Darul Hadis, in kaga katon balamin rakumi, Shehu Ibrahim kenan.
Allahu Akbar.
She na fite sunan manzo Allah, she na sa sunan wa? Shehu Ibrahim. Kun ga commentin nan. Yanzu za shi comment na wurin 1005. Malam Latif, shayan Tijaniya suka zo. Aka ga can an kamanta manzo Allah da rakumi, ba su ce komai ba ko. Da aka siffata Shehu Ibrahim da rakumi, yanzu mun kakkabce wanda suka yi zagin kuji. Aha, na farko me ya ce? Na me shi zo na farko me ya ce?
Aha, na farko ku ji abin da ya faɗi. Daga cikin comment kenan, ku zo commentin Darul Hadis. Abba, zo commentin Darul Hadis, ka zo ka gani. Aha.
Na farko.
Aha.
To idan na ga katon alade.
Naga katon alade, wani kenan zai muna raddi kenan. Abin ya dame shi, dan Tijaniya zai raddi. Yace me?
In na ga katon alade.
Naga katon alade.
Ubanka ne.
Ubanka ne. Wato tunda ni na ce in an ga rakumi an ga Shehu Ibrahim, she ce to in ya ga katon alade ubana ne. Wato kamanta Shehu Ibrahim da rakumi na ya ne ya dame shi. Sannan wani kuma shi barin karanta, ni ma na kofi na wani nan, ga na nan, ga na wani kuma nan. She shi ya ce ga wani nan, abin ya bata mai rai. She ya ce da na ce in ka ga katon rakumi to ba rakumi ka gani ba Shehu Ibrahim. She ce ba Shehu Ibrahim ba, ubanka Anas. Wato da aka siffata manzon Allah da rakumi sun shiru sit lafiya, saboda uwar gulma ta yi me, ta yi cikin shege. Amma da aka doko rakumin nan no, rakumin nan no, shi na doko picture rakumin na kawo kuma Shehu Ibrahim. Shi na ce rakumin da aka siffata manzo Allah kuka yi shirun nan, kace ba komi ba ne, an ce tajalli ne. Shi na ce ba damuwa, ga Ibrahim, Shehu Ibrahim kuma shi ba zai tajalli. Shi suka ce ubanka ne rakumin, ba Shehu Ibrahim ba. Ko ba ka ba? Sannan karanta commentin wani kuma, ku ji comment, ku ji. Ni na manna kuma yana nan bai zuwa ko ina.
Sama.
Ba wai kamar na ce alade ko rabo, rakumin da aka ba manzo Allah ne shi no muka ɗauki muka ba mai Shehu Ibrahim. Abba, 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 wallahi kaga maganan ga in baka yi hankali ba, ƙarshen ba zallan ƙarshen sarautanka na Kano kenan ba, zaka kare naka ne. Shi Saman Latif, karanta kuma da aka ce an ga Shehu Ibrahim, aka ga rakumi, ba shi rakumi ba ne, Shehu Ibrahim ne.
Wani kuma wai in ji ubanka.
Yace in ji ubanka, aha.
Don wahala kawai.
Dan wahala kawai, ni kenan. Da na ce Shehu Ibrahim rakumi.
Ka ji sanyin guri kana ta hauka.
To kaji wai magana nake na hauka ne. Eh.
To, To, wani kuma ya ce wai akida hauka ce.
sannan je kuma wani kuma. Wai magana da muke na ki hauka ne.
Mutane sun san hukuncin zagin mamaci kuwa?
Wai mun san in gidan Tijaniya da muka ce rakumi, in ka ga rakumi ba rakumi ba ne Shehu Ibrahim da. Wai mun san hukuncin zagin mamaci kuwa? Wato in ashe in ka ga rakumi ka ga Shehu Ibrahim na zagi ne. Oh, to ya Alkarmawi ya ba manzo Allah kai shirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu zan tambaye ku, Tijaniya sun san da suke ci ko sani ba?
A ba sani ba.
A sun sani. A kaji ba sani ba. Sun sani. Sun san abin da suke ciki da gangan ne.
Allah.
Da gangan ne. Wato da aka siffata manzo Allah da rakumin nan, shi suka bashi fassara daban, amma da ya zo kan masoyinsu Shehu Ibrahim suka ci ana su ubanka, ubanka soho, ubanka shi abin ga, sun yi zage-zage. Kowa ka zo ka comment, ku zo commentin suna wurin. Ku da ku zo. Na san yanzu na yi magana ga sun je suna gudu, yanzu ba su zo su yi commentin kuma. Ai tarko na muku.
Allahu Akbar.
Shehu Ibrahim da muka manna da abin ga na tarko muka muku, domin mun ga an yi ma manzo Allah kuka yi sit. Kai baran ga muku ma abin da wani yayi. Akwai wani dan Tijaniya, in ji shi wai ga wani dan Tijaniya guda gashi nan kun gan shi ko? Eh, wanga dan tarika ne. In ji shi wai ba dan an ce annabi rakumi amale ai ba yi laifi ba. Wanga duk ran da zai zo Kano ya kamata a yi maganin shi. Wai dan an ce annabi rakumi amale ko menene ba yi laifi, in an ce manzo Allah babban rakumi ne ba yi laifi ba. Amma da na kuma ce Shehu Ibrahim rakumi, suka ce ubanka ne rakumi.
La ilaha illallah.
Daga yanzu na son ku gane, duk wani sunnan da ke entertain dan darika yake gani ba su sani ba.
Ana so a lazimta mana sukar Salatul Fati sukan annabi ne, to a tabbatar mana alakarta da annabi sai mu tuba. Amma tun da ba mu yadda ba, tun da ba mu yadda ba, saboda haka yanzu in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa, in ana so a jingina wa Malam Lawal cewa ya ɓaci annabi, to abin da ya faɗa akan haihuwa da kaciya game da 'ya'yan arna ko haihuwan tumaki da tozali, to fa sai abun ya tabbata ma annabi, sai a ce to tun da ka siffanta arna da shi, to fa ka siffanta abun da ya shafi annabi. Jama'a mun fahimta? Amma idan abun bai shafi annabi ba kuma an gagara Tabbatar da abun daga annabi yake. Mun fahimta? To wallahi son zuciya ne kace ya ɓaci annabi. Kuma ina da yaƙini wallahi yau aka tabbatar da dalili, an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da shayi, an haifi annabi da tozali, ya tabbata, wallahi tallahi zai miƙa kansa a hukunta shi. Jama'a mun fahimta? Mun ji wani yana cewa ai idan an zo muƙabala a titsiye shi, cewa da yayi ‘ya'yan tumaki da ‘ya'yan arna, ya buɗe littafi ya duba, wai yana haɗa wannan matsalar ƙabiyar wai da ta Abdul Jabbar ɗaya suke? Shi fa Abdul Jabbar yakan ɗauki hadisi ne ya fassara, sai ya ce to ai wannan hadisin ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne, sai ya faɗi mummunar magana, kuma ya faɗi littafin da hadisin yake, ya faɗi lambar hadisin. To ba dole a ce buɗe ka nuna mana ba? Amma shi kuma korewa yayi, cewa yayi wannan cewa an haifi annabi da kaciya ba gaskiya bane, an haifi annabi da tozali ba gaskiya bane. Da ya zo maganan haihuwa da shayi da ake yi nan kuma ya ce a tambayi ungozomomi, haka ya faɗa ko ba ka ba? To kuma a ce ya zo ya buɗe littafi ya nuna? A sai a je a tara ungozomomi, sai a tambaye su ana haihuwan yaro da shayi ko ba a haihuwan yaro da shayi. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ma zan kawo muku yaro ɗaya da aka haife shi da shayi. Wallahi jama'a mun fahimta? Cewa yayi a je a tambayi ungozomomi. To sai suka ce wai ya buɗe littafi ya faɗi inda ƴaƴan awaki, a ƴaƴan awaki cewa yayi a tambayi ungozomomi. Saboda haka yanzu in aka tambayi ungozomomi suka ce ba a haihuwan yaro da kaciya, to sai a hukunta shi. Abinda zai buɗe littafi ya nuna a cikin karatunsa yake cewa nassosi sun ƙaryata wannan maganan. To yanzu tunda ya ce nassosi sun ƙaryata wannan maganan, to yanzu sai a sa ya buɗe littafi ya nuna nassi da ya ƙaryata an haifi annabi da kaciya. Jama'a mun fahimta? Wallahi iya abin da muka fahimta kenan. Wallahi malam lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abu. Addinin mu yafi mana komai, annabin mu yafi mana komai. Amma dai iya abin da muka faɗan nan fahimtar mu kenan. Waɗannan sifofi da kuke cewa yayi bacal a kansu, in ma yayi bacal ɗin to ya raba su ne da annabi, bai jingina su da annabi ba. Amma inda ya yarda sifar annabi ne ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi aihuwa da kaciya yana da alaka da annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tunda ya kore ko me ya faɗa ma ai bai shafi annabi ba, tunda ya ɓamɓare abun a jikin manzon Allah. Mu je gaba ta gaba. Waɗanda suke kururuwa akan ya ɓaci annabi, wallahi ba wadda ya kai su zubar da kima da munanan maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Babu, ba wadda ya kai su munanan magana akan Allah, munanan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu yi magana akan na kwanan nan da ya faru. Ɗaya daga cikinsu yake
Yanzu kaburburan shehunnai da ake kaiwa ziyara a je a roƙo buƙata, ko a satin nan sai da wani bawan Allah ya nuna min kaburbura na shehunnai Ina jin ko sati 2 ko sati 1 baya na yi huɗu ba makamanciyar wannan akan yadda aka mai da kaburburan shehunnai suka zamo masallatayya, ana zuwa ana sallah a gaban kabarin shehu, a roƙi shehu buƙata da sauransu. Ya turo min masallacin Shehu Tijjani da yake Maroko a yanzu, yanzu a wayata akwai shi. Yadda kaga designing ɗin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kabarin Shehu Tijjanin tsirara, ga mutane suna sallah a wajen. Wallahi ya nuno min gashi ina kallo na gani, ina da shi yanzu a wayata. Yadda zaka gane sunna hantsi leƙa gidan kowa, har a gindin kabarin Shehu Tijjani muna da wakilai, kuma Allah ya girke su, ba mu muka tura su ba. Su je da nufin su yi bautar ko su yi abubuwa na shirkar da ake yi, amma a wajen Allah ya shiryar da bayansa, su zamo shaidu na ganin ido, su zo suna gaya wa mutane, duk dan Allah ya tsayewa da mutane hujja. Duk dan Allah ya tsayewa da mutane hujja. Ni lokacin da na yi huɗu ba ta ko na yi karatu na, wallahi ban san abin akwai ba, ban gani ba, amma na yi ba da daɗewa ba, wallahi ya kira ni ya ce na ji huɗu baka ta wannan satin, kuma ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma na zo wajen nan ne don yin ibada irin ibadar da muke yi ɗin, abin da duk ka faɗa a huɗu ba na ji, kuma wallahi ana yi, kuma zan yo maka bidiyo in turo ma ka gani. Na ce yo ka turo min don in daɗa samun yaƙini akan abin da na faɗa. To irin waɗannan kaburburan haramun ne a kai musu ziyara a yau, saboda wasu sun mai da su gumaka suna bauta a wajen. Dan in ka je ka yi tarayya da su a me? A girmama wannan abin, ko da kai ba da niyyar bautar ka je ba. Shine abin da addini yake koyarwa, shine abin da manzo Allah yake haska mana. Waje in ana bautar gumaka ko ana bautar wani Allah, ko da kyakkyawan niyya kai ba za ka je ba, haramun ne. Irin makabartun da muke gani yau a cikin garuruwanmu, makabartar shehuwa ne ana kai masa ziyara, makabartar waliwa ne ana zuwa a ɗebo ƙasar kabarin. To kai ko da sunan ziyara irin ta musulunci ba za ka je ba. Saboda me? Saboda yanzu shi wannan shehin ko waliyin gunki aka ɗauke shi, irin abin da ake wa gumaka ake masa. Ya danganta inda izininsa shi ya koyar, to a lahira zai ɗauki zunubin abin da ya koya wa mutane na sharri. In kuma ba ruwansa irin Annabi Isa da aka yi masa ba da izininsa ba, to a ranar lahira Allah zai tsare su ya musu hisabi, ya wanke shi su kuma ya kama su. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Allah zai tsayar da Kiristoci, ya tsayar da Annabi Isa, ya ce kai ka sa su sima. Domin Allah hakamun ne adalun, mai hukunci ne da adalci. Shi mai hukunci da adalci baya gina hukunci akan saninsa, sai dai akan me? Hujja da dalili. Yadda za ku gane wannan shine, yanzu da a ce a masallacin nan da muke zaune akwai alƙali, George alƙali, sai wasu suka kama faɗa a gabansa. To alƙalin ya san ɗaya daga cikinsu daman fitinanne ne, yana da halin tsokanan mutane. To alƙali in an zo kotu da za a kawo masa ƙarar wannan faɗan, ba zai ce kai daman wane na san fitinanne ba ne, ba a haka. A'a, barin su zai yi kowa ya baje hujjarsa, wanda ya fi hujja a yi masa hukunci, mai gaskiya a bashi, mara gaskiya a bashi. To wannan ita ce ka'idar Allah. Allah ya san kowa ciki da bai, amma a ranar lahira ba zai ce wane kai daman na san ka mara gaskiya ba ne, a'a. Zai ce kai wane me ya faru tsakaninka da wane, kowa ya kare kansa. Allah ya san Annabi Isa ciki da bai, ya san bai ce a yi masa bauta ba, ya san Kiristoci ciki da bai, ya san gaban kansu suka yi, amma dan adalci sai ya tsayar da su ya musu hisabi. A anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka ce da mutanenka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka iyayen giji koma bayan Allah? Kala Annabi Isa zai faɗa dan ya kare kansa, subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Tsarki ya tabbata gare ka, ba zai yi in faɗi abin da na san ba gaskiya ba ne. In kuntu qultuhu faqad alimta. In ma na faɗa ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, dan ka san ni ciki da bai. Wala a'lamu ma fi nafsika, ni ko ban san ka ciki da bai ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai kai ne masanin abin da ke ɓoye. To kaga an gama adalci. Isa ya kare kansa, yanzu ku kuma waye sa ku? Isa dai ba shi ya sa ku ba, in kuma kun ce shi ya sa ku, ku kawo hujja.
To haka Allah zai wa duk wani wanda aka yi wa bauta koma bayan Allah. In dai Annabi Isa da matsayinsa na ulul azmi minar rusul za a tsiye shi, to ba wani shehi a yau da za a yi masa bauta, wallahi a ranar lahira sai an tsiye shi da shi da wanda suka yi masa. In shi ya sa su, to sai Allah ya hukunta shi, ya hukunta su. Duk Allah zai haɗa su a wutar jahannama. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama. Allah ya ce ku sani ku da duk abin da kuka bauta wa koma bayan Allah, in dai ya yadda, to sai mun yi makamashin wutar jahannama da ku. Antum laha wariduna, sai kun shiga ba makawa. Da haka duk shehun da ya koya wa mutane su yi masa bauta, su ɗau haƙƙin Allah su bashi, tun yana rai suke masa sujjada, tun yana rai suke neman abin da ba a nema a wajen kowa sai a wajen Allah, a wajensa ya ce su yi, ya halatta ko ya haramta, to wallahi sai ya ɗauki wannan nauyin kuma sai ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun. Muna ganin da yawa daga cikin shehunnai sun halakar da mutane. Yanzu wani shehu da sau da dama ina faɗarsa, ɗan Ghana, wani shehu da aka yi wai mai Kano, wanda yake zagin Allah ƙarara, ya ce wa mutane ku yi rawa, ku yi laya, ku ɗau rubutu, ku yi kwarkwasa, ku yi kaza, in an je lahira ku ce wa Allah ni ne, saboda mahaukaci ne, bai san da wa yake magana ba. Wanda yake cewa in Allah ya kuskure su suke gyara mai, mahaukaci sha sha sha. To a yanzu a Ghana akwai masu bauta masa. Ai kun gani wani yana waƙa yana kiɗa, shehu wane wane shi ma Allah ne, shehu wane wane shi ma Allah ne, shi ma shehu mai kanan suka kama sunansa suka ce shi ma Allah ne. To kaga wannan shi ya koyar da wannan mummuna aƙidar da rayuwarsa, kuma ya mutu aka yi masa. Da haka haramun ne a musulunci kai ziyara makabartar da irin waɗannan mutanen suke kwance a cikinta, saboda daidai yake da zuwa coci, daidai yake da zuwa inda gunki.
Kamar dai yadda kuka saurara, wa'innan dai su ne kaɗan daga cikin irin wasu kalamai da ake ci gaba da yi jim kaɗan dai bayan irin furcin da wato shehin shahararren malamin addinin musuluncin nan Sheikh Abubakar Lawan Triumph ya yi akan annabi an haife shi da kaciya da dai sauran abubuwa da suka wakana, wanda da hakan ya sa wasu fusatattun matasa suke kira da kan cewa za su kashe malam matuƙar idan ba ɗauki matakan da suka dace a kai ba. Wanda daga bisani gwamnan jihar Kano ƙarshen jagorancin Abba Kabiru Yusuf ya bayyana kan cewa su kawo takarda a rubuce, kuma daga bisani bayan sun kawo takardar ya tura maganan zuwa kwamitin shura domin a tabbatar da cewa shin da gaske ne Malam Lawan Abubakar Triumph ya aikata ɓatancin da ake zarginsa da shi ko kuma a'a bai aikata ba. Sai dai tun daga nan ne dai kafafen sada zumunta da kuma wasu al'umma a jihar Kano abin fa ya ci gaba da damun su, inda kalaman yake ci gaba da ƙara yamutsa zo. Wasu ma suke magana kan cewa in dai matuƙar irin wa'annan furucin ne aka ce za a dinga kai ƙara, to fa tabbas kusan malaman rabin malaman 'yan ɗarika kaf ɗinsu sai an ji an kai su gidan yari an tsare su, domin sun fi kowa danganta annabi da wasu irin halittu daban-daban. Gwara shi ma Malam Lawan Triumph kore abin yake yi, ba danganta abin yake da fiyan halitta ba. Sannan wasu kuma suka ƙara ɗauko maganganun Malam Abdul Jabbar akan cewa ai shi ma Malam Abdul Jabbar yana da gaskiya. Alhali kuma Malam Abdul Jabbar ya tashi magana fa yana faɗa har da lambobin hadisai. Sannan kuma da aka titsiye shi a kotu an ce ya dinga nuna hadisin da kuma lambobin, amma ya gagara faɗa, wanda aka tasa kira zuwa gidan gyaran hali, wanda kuma wasu gani suke fa kaman ba yi masa adalci ba, musamman ma irin kalaman da mataimakin gwamnan jihar Kano Kumar Abdulsalam ya yi akan cewa kamar an yi amfani da siyasa ne gurin tasa ƙeyar Abdul Jabbar zuwa gidan kaso. Sai dai wasu abubuwa da dama suna ci gaba da ƙara fitowa kan cewa ai dama tun asali ba a ga maciji tsakanin gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabiru Yusuf da kuma Malam Lawan Triumph, inda wasu ke ganin cewa kawai wannan abin kamar akwai lamarin siyasa a ciki, wanda hakan yasa ake son a ga an yi amfani da wannan damar domin ganin an hukunta Malam Lawan Triumph akan abubuwan da bai aiwatar ba. A yanzu dai mutane da dama ne da ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su a kafafen sada zumunta. Shi sa dai kuma masu sauraron mu a daidai wannan lokacin muke so mu ji irin naku ra'ayoyin akan kalaman da Malam Lawan Triumph ya yi da kuma hujjan da wannan malami daga Ghana ya bayar akan cewa kamar yadda Alkaramawi ya kwatanta annabi da raƙumi, shi ma aka yi kwatanta Inyas da raƙumi, amma kuma me yasa mutane suka fusata saboda an kwatanta Inyas da raƙumi, amma kuma an kwatanta annabi da raƙumi, mutane ba su nuna ransu ya ɓaci ba, suke kabbara ma da murna.
Sai dai kuma halin da ake ciki dai, gwamnatin jihar Kano ta bayyana damuwa kan matakin kwamishinan 'yan sanda a ranar bikin 'yancin kai a makon jiya. Kwamishinan shari'a na jihar Kano Abdulkarim Maude ya janye 'yan sanda ya ce janye 'yan sanda ya haifar da barazanar tsaro ga gwamna Abba Kabiru Yusuf da aka yi. Hakan na cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a shafinsa na Facebook. Maude ya zargi kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Adamu Bakori da take ikon gwamna a matsayinsa na babban jami'in tsaro a cikin jihar tasa. Ya ce halin da aka samu kai a cikin lamarin ya nuna cewa CP ya karya ikon zartarwa na gwamna tare da jefa cikin barazanar tsaro. Lawan ya jaddada cewa dole ne kwamishinan ya bi umarnin gwamna a dukkan lamuran tsaro da zaman lafiya, sai dai idan shugaban ƙasa ya bayar da saɓanin umarnin da gwamna ya bayar. Ya ce dole ne kwamishinan ya bi umarnin doka na gwamna a harkokin zaman lafiya da tsaro, sai idan shugaban ƙasa ya bayar da saɓanin umarni. Ya ce rashin bin umarnin gwamna ba tare da sanar da shugaban ƙasa ba ya karya daidaiton kundin tsarin mulki da ke cikin sashe na 214/215. Wani jami'in 'yan sanda da bai so a bayyana sunansa ba ya ce dukkan shugabannin tsaro huɗu ne ba su halarci bikin 'yancin kai ba saboda rashin jituwa da gwamna da suke yi. Jami'in ya ƙara da cewa gwamna Abba Kabir Yusuf bai da kwanciyar hankali da rundunar 'yan sanda saboda irin matsayinsu a shari'o'in siyasa da suka shafe shi da abokan adawarsa. A cewarsa, saboda wannan rashin jituwar, wani lokaci gwamna kan ƙi ɗaga waya ko karanta saƙon CP, wani lokaci kuma yana tura mu'amalarsa ga ƙananan ma'aikata. Ya ce matsalar ta fi batun bikin, domin gwamna ya ƙi karɓar baƙuncin kwamishina da IG Zone na ɗaya a duk da cewa sun yi ta ƙoƙarin kai masa ziyara, amma kuma gwamnan ya ƙi. Inda wasu ke ganin cewa kamar akwai abubuwa da dama da suke wakana tsakanin gwamna da kuma IG. Akwai abubuwa da dama da kuma rashin jituwa da suke wakana wanda hakan ba sa iya haifar da ɗa mai ido. Matuƙar ba samu jituwa tsakanin gwamna da kuma kwamishinan 'yan sanda ba, to fa tabbas tsaro za ta iya tafiya gashi-gashi. Inda wasu ke alakanta lamarin akan cewa tabbas akwai adawar siyasa da ke tsakanin gwamna da kuma rundunar 'yan sanda, sakamakon har yanzu dai rundunar 'yan sanda gwamna bai da wani isasshen iko akan rundunar 'yan sanda, dole dole sai dai daga Abuja. Wanda hakan wasu ke ganin cewa hakan ne ya sa matsalar taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da ƙara ƙamari a jihohi, saboda gwamna bai da iko da hukumar 'yan sanda ko kuma jami'an tsaro na sojoji da kuma sauran wasu jami'an tsaro, wanda yana gani yana ji yana gani ga 'yan ta'adda suna aiwatar da munanan aika-aika, amma bai da ikon da ya isa ya ba wa jami'ai umarni su kai ɗauki. Kamar irin kalaman da gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya jima yana bayyanawa kenan akan cewa so tari yana sanar da jami'an tsaro da kuma hukuma ga 'yan bindiga suna cin karnukansu babu babbaka, amma sai su ce ba ba su umarni ba. Haka ana ji ana gani ba abin da za a iya yi. Wanda hakan ne ya sa wasu gwamnonin da dama ke ganin cewa ya dace fa a ce a kafa hukumomi, a kafa 'yan sanda na jihohi wanda za su ƙara taimakawa matsalar taɓarɓarewar tsaro da 'yan daba da kuma game da ƙwacen wayoyi da dai sauran abubuwa da suke wakana a cikin jiha. Matuƙar in ba haka ba to fa tabbas akwai cakwakiya. Inda kuma suke ganin cewa ai idan aka ce za a kafa rundunar 'yan sanda na jiha, kamar fa abin ya zama wani iri, ba fa lallai ba ne a iya samun jituwa tsakanin shugaban ƙasa da kuma gwamna, saboda shugaban ƙasa in ya ce zai bayar da umarni wa 'yan sanda, su kuma 'yan sandan jiha dole umarnin da gwamna ya bayar dole da shi za su ringa aiki, babu ruwansu da umarnin shugaban ƙasa, sakamakon suna aiki ne a ƙarƙashin jiha, sakamakon suna aiki ne a ƙarƙashin jiha, ba wai suna aiki ba ne a matsayin ƙarƙashin federal. Shi sa wasu ke ganin cewa idan aka samar da 'yan sandan jiha abin fa ba fa lallai ya fa da ɗa mai ido ba. To dai lamarin ƙasar ta Najeriya dai kusan komai dai ba tafiya daidai yake yi ba, sai dai kawai a ci gaba da addu'o'i da Allah ya ci gaba da shiga cikin al'amuran, Allah ya kawo sauƙi a wannan al'amura. Domin fa lamarin ƙasar ta Najeriya fa abun ba cewa komai, kawai sai dai inna lillahi, tare kuma da ci gaba da mika dogaro, tare kuma da ci gaba da roƙon subhanahu wata'ala ya ci gaba da shiga cikin al'amuran ƙasar ta Najeriya. Domin fa lamarin Najeriya ya wuce da ke tunani, sai ka samu wani ka je wani ƙauyen ma ka zauna kana tambayan al'umma irin halin da suke ciki, nan take za ka fara zubar da ƙwalla, ka yi rantsuwa da imani akan cewa ba ma 'yan Najeriya ba ne kuma babu gwamnati a ƙasar ko kuma shugabanni, sakamakon irin halin da wasu suke tsintar kansu a ciki. Wanda wannan al'amari fa ba iya jiha ba ne ko kuma federal, lamarin ne gaba ɗaya a dagule yake. Al'umma da dama sai kuka suke, kowa kawai yana amfani da damar da ya samu Domin gudanar da ayyukan da ya ga dama.